Gatanan gatanan ku. Tatsuniyar wani mai magani da aka ƙala sharri aka zalunta. Mai maganin bogi, maganin ƙarya ne, ka fita ka ba mu gari, ba ma son ganin ka. Mai maganin bogi, maganin ƙarya ne. Ba wai kaɗai waƙa suke tasa mai maganin da ita ba, har da jifa. Wani lokacin ka ga ledar fiyo wata ta yi tsiri sama, sai dai ka ji tush ta fashe a bayan mai maganin. Mai maganin bogi. Na sarki mai maganin nan ya iya ɗan tsoho, babu yadda iya banda ya tattare kayansa ya fice daga cikin wannan gari da gudu da ƙafafuwansa. Bayan sun tabbatar sun kora shi inda ba zai iya dawowa ba, sai mutanen garin suka dawo. Da dama taruwa suka yi suka ya ce zuciya, ha, mun dai rabu da ƙarfin ƙafa. Mai magani kamar bala'i, kai ba ɗan gari ba, ka zo shi kenan baka iya bayar da magani ba, yau ka ba wannan magani ya zarme da gudawa, gobe ka ba wancan magani shi kenan sai ka ga kawai ƙuraje sun fito masa. Ha, shi kenan sai da aka wata uku ma aka ma manta da labarinsa. Ai kuwa ran nan kwatsam sai kawai cikin matar sarki ya fara kumbura. Matar sarki nan ta kira babban mai maganin garin, wanda ɗaya ne ma daga cikin yaranta da yake mata aiki. Duk cinikin da ya yi na magani sai fa ya raba shi fa kaso 100, ya ɗauki kaso 80 ya kawo mata. Yana zuwa ya zo ya duba ƙatoton cikin matan nan, ya ce to ai ranki ya daɗe, wannan kumburi da cikin ki yake kumburi ne irin na sarauta, babu wani abin ƙi a ciki, tabbas yana daga cikin girma da ɗaukaka da za ta zo. Ya dai game mata daɗin baki, sai ka rantse ma ba mai maganin ne na gaskiya ba. Tukun sannan dai tunda ya san harkar maganin aka ɗan ɗauko ‘yan hodoji da ‘yan ƙirare da su ɗan tazargade da sauran abubuwa aka ɗan jijjiƙa aka bata. Da zarar kin sha wannan za ki ɗan shiga banɗaki sau biyu uku, shi kenan ciki zai dawo daidai. Shi kenan aka kawo goma ta arziki aka sallami mai magani. Bayan matar sarki ta sha magani, saboda haka sai ciki ya tsure, ta dinga zarya banɗaki. Ai kuwa kafin ka ce mai wannan ta shiga banɗaki na ya kai su ba adadi. Saboda haka ta fito, gashi ruwan jikinta yana neman ƙarewa, amma kuma ciki fa bai daina sintimewa ba. Tsakar dare ƙarfe 3:30 ta sa aka lalubo mata mai magani, ba ma shi kaɗai ba har da ragowar yaran nata masu magani. Kai, ba fa na son maganar banza, ciki na fa bai fasace ba fa. Ta fara zare musu ido. Mai maganin tsorata ya yi a matsayinsa na shugaban masu magani na garin fa tabbas ya san aikinsa, hasali ma na gado ne, shekara nawa yana wannan maganin kumburin ciki, wanne ne bai bayar ba, ta yaya za a ce bai yi aiki ba. Ya sake jiƙa wani, ba su ma fita daga gidan ba ya ce ta gwada. Aka gwada, ciki bai sace ba. Aka ɗauko toka aka shafa, ciki bai sace ba. A'a, yaya ne? Ragowar masu maganin su ma suka fara zare ido, ko ya gwada ɗan abin da zai yi aka kasa. Ta fatattake su tsakar dare ta sa su fice mata daga cikin gida, kuma ta ce in dai zuwa gobe ba a samo magani ba to duk sai ta yi musu hukunci. Washe gari ciki ya sake sintimewa, matar sarki ta fara zare-zaren ido, aka fara tsorata, shi ma sarki hankalinsa ya fara tashi. Har ma aka fara tunani to ko irin cikin nan ne mai saurin girma kwantacce ya taso bayan shekara da shekaru. Aka laluba dai aka ga babu wani ciki. Kawai ciki sintimewa yake a rasa me dalili. Wai ma ruwa ne a ciki ya taru ko kuma iska? Menene? Washe gari kuwa matar sarkin nan ta sa aka kirawo su da cikinta bai sace ba. Kowa a ciki ta sa aka yi masa bulala 10. Ta kuma ce washe gari idan ba su sake samo wannan magani da cikinta zai sace ba to fa sai fa ta ƙara musu wasu bulala. Aka wata washe garin bulala 20. Sai ga masu magani sun fara fita a hayyacinsu, ma hankalin kowa ya tashi, komai an jiƙa an ba wa matar sarki, gari ya rikice, sarki ya daina zaman fada. Kullum sai dai ka gan shi a gefen matarsa yana ƙoƙari ya za a yi cikin nan ya samu ya motse. ‘Ya'yan sarki hankali ya tashi, ha, menene me ake ciki? Cikin matar sarki guda a ce yana kumbura. Ran nan dai sai ɗaya daga cikin manyan kuyangi na matar sarkin wanda zai iya gaya mata gaskiya, yadda ya ga babu kowa dare ya yi. Kuyangan nan ta ɗan durƙusa a daidai saitin kunnen Ta sarki, ranki ya daɗe, ina da wata shawara, ban sani ba ko za a karɓa. Yi maza faɗi shawarar ki, kina ganin ciki na yana sintimewa, so kike ya fashe, sarki ya je ya auro wata. Ranki ya daɗe, ko mai maganin nan za mu je wanda aka kora mu lalubo ya zo ya gwada sa'arsa. Kin fa san cewa fa mutanen nan ne da suke ƙarƙashin ki masu magani suka taru suka haɗe masa kai suka ƙala masa sharri. Su suke sissirka maganinnikansa su sa abubuwa kamar yadda nake gaya miki, saboda haka cikin mutane yana ruɗewa suna ƙuraje, amma ainihin maganinsa ya ma fi nasu ƙarfi. Ya kike gani ranki ya daɗe, ba za a je a lalubo shi ba kuwa ya zo kaffa cikin nan fa ya zo fa ya fashe fa. An shafa toka, an shafa ƙirgin yaƙi. Ko da jin haka sai matar sarki ta cije haƙora ta juyo tana hararar kuyanga. To amma kuma bayan ɗan lokaci sai ta shafa cikin nata, ciki ya mata ƙaba-ƙaba. Tabbas ta san da abin da ya faru. Sun zo sun kawo mata kuka cewa an samu wani ƙasaitaccen mai magani yana nema ya kashe musu kasuwa. Saboda haka suna so za su ɗauki mataki a kai. Ta ce su ma yi duk ma abin da za su yi, ita bai dame ta ba. Saboda haka suka fara ƙala masa sharri suna sassarka masa maganinnika da abubuwa. Daga ƙarshe dai mutanen gari suka gaji suka yi wa mai maganin bore aka kore shi, kasuwa ta dawo wa yaran nata. Ita dai tun da su ci gaba da kawo mata sakamako ita bata damu ba. Saboda haka yanzu kuma gashi al'amari ya rikice, dole ana buƙatar rantsatsen mai magani irin wancan. Ki bar wannan zance, bar zan yi tunani a kai. Matar sarkin ita ma ta san da kunya su je suna neman wancan mai maganin da suka fatattaka. Saboda haka dai ta cije zuciyarta ta ci gaba da daurewa. Washe gari ta tashi da safe ciki ya sake sintimewa, kai ka ce 'ya'ya biyar za ta haifa. Matar sarki da ƙyar take numfashi. Can ta cakumo waccan kuyanga, ke maza duk inda yake aje a samo shi. Ta cakumo sarki, sarki duk inda yake mai maganin nan sharri suka yi masa, aje a samo shi. Cikina zai fashe ranka ya daɗe. Sarki bai san abin da ya faru ba. Ya juyo ya kalli kuyanga, kuyangar ta kwashe labari ko ta gaya masa. Ai kuwa ran sarki ya ɓaci. Dama duk abin da ake faɗa ku ne kuka je kuka haɗa kuka sa aka kori mutum. Sarki da kansa ya fito akan doki ya ja tawagarsa suka shiga haccan cikin daji inda suka kori wancan mai magani, suka yi ta nema ba dare ba rana amma aka rasa shi. Sarkin nan aka gaya masa to fa cikin matan nan fa ya ci gaba fa fashewa zai nan da kwana 3. Hankalin sarki ya tashi, suka dinga natsawa da suka yi can nisa cikin daji tukun sannan suka ga 'yar bukka. Suka ƙarasa, suna ƙarasawa sai kuwa ga mai maganin nan da suka fatattaka ya fito daga ciki. Sarki da kansa ya ƙaraso ya sa dukkanin ragowar fadawan suka tsaya a baya. Mai magani, tabbas na ji da abin da ya faru zaluntar ka aka yi, ka yi haƙuri ka dawo garina. Ba zan ƙara bari wani abu irin haka ya faru da kai ba. Mai maganin ne ya girgiza kai. Ba na niyyar dawowa garinka ne, rayuwata ma a cikin daji da ni da damisai da kuraye ta fi min. Dukkanin kurar da ta samu rauni ko damisa na barbaɗa musu magani su warke, warkar da mutane ma ni na daina. Jin haka sai hankalin sarkin ya tashi. Ko me kake so zan baka, zinare ne, gwal ne, azurfa ce, kuɗi ne, gidaje ne. Kada dai a manta a danna mana subscribe idan a YouTube channel ake, a kuma yi following ɗinmu a TikTok channel ɗinmu. Duk inda aka je sunan channel ɗin namu Magajin Wilberforce, kuma dukkanin tatsuniyoyinmu namu ne muka ƙirƙiro muka kuma wallafa ba a da amfani da su ba ta kowace sifa ba tare da yardan mu ba. Ni fa na fa daina warkar da mutane. Can suna tsaye sai ga wata 'yar damisa ta zo wucewa, hankalin sarkin ne ya tashi ya fara ja da baya. Su kuwa ragowar fadawa tasowa suke. Sarki ya ɗaga musu hannu su dakata. Wannan mai maganin kawai kallon damisar ya yi, saboda haka ta juya da baya ba tare da ta zo ta cutar da su ba. Ka gani, dabbobi sun fi biyayya. Nan kuka game min wulaƙanci da jifa da ledar fiyo wata da dukkanin abubuwa. Yanzu kuma menene ya kawo ku? Ni ba na son ma garinku, in ma zan koma cikin garin mutane wani garin zan tafi. Dan Allah ka yi haƙuri. Dukkanin wani abu da duniya ɗan haƙuri ne. A matsayina na sarki ina baka haƙuri.
A mai da komai ba komai ba. Na san mun maka laifi. Mai maganin nan da ya dage ba shi da niyya ya karɓi wannan haƙuri. Can dai sarkin da ya ga babu sarki sai Allah, saboda haka ya risina ya kwashe labarin duk abin da ya faru ya gaya wannan mai magani. Ko da mai maganin nan ya ji da abin da ya faru sai ransa ya ƙara ɓaci. Me yasa kake gaya min duk wannan? Me ma ya kawo ka yanzu? Gashi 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 ta sa hannun matata, amma ni ban sani ba, kuma yanzu ita ce ba ta da lafiya. Ko da mai maganin ne ya ji haka sai ya gane cewa alhakinsa ne, dukkanin abubuwa da suka ƙuƙƙulla yanzu ya koma kansu, shi bai ma san da wata rashin lafiyar ta ba. Kafin ka ce mai wannan ragowar fadawan da sauran mutane da sarki ya zo da su, su ma sun ga sarki ya risina, su ma suka zo suka zube a ƙasa. Mai magani, a yi mana afuwa, tabbas za mu ɗauki hukunci mummuna akan dukkanin wanda suka aikata ma wannan abu. Sai dai da suka kwana suka wuni suna ba mai magani haƙuri tukun sannan zuciyarsa ta ɗan sauko. Ya ce to a je a fara yi wa kowa hukunci tukun sannan idan ya gamsu da hukuncin da aka yi zai dawo. Nan da nan sarkin ya ta godiya, suka juya da gudu akan dawakai, suna zuwa suka sa aka kama dukkanin masu maganukan nan aka jefa su kurkuku, kullum bulala 50 50. Ragowar mutanen gari kuma aka yi ta kira a ko'ina da ina ana gaya musu cewa to fa ga fa abin da ya faru, sharri aka yi wa mai maganin nan, kuma zai dawo shi kaɗai zai iya warkar da wannan tulelen ciki na matar sarki. Sai da suka jira kwana 3 matar sarki ta gama fita a hayyacinta. Tukun sannan sai ga mai magani nan ya zo. Mai maganin nan yana zuwa ya ɗan ƙwanƙwasa cikin. Ai kuwa a take ya ɗauko ‘yan hodoji ya ɗan karkaɗa, ya ɗan sa ɗan ruwa ya jujjuya, aka buɗe bakinta aka bata. Ku bata zuwa gobe da safe, ciki za a dawo a gan shi ya dawo daidai. Duk bushewar da ta yi za ta dawo daidai. Ai kuwa sarkin nan ba zai bari mai maganin nan ya silale ya tafi ba. Sawa ya aka ba shi ƙatoton ɗaki, aka kawo masa kaya na alfarma ya zauna. Kafin safiya ƙarfe kimanin 1:30 na dare, ciki ya dawo daidai, matar sarki ta miƙe. Nan da nan ita ma ta fara hawaye. Ta taho da sauri ta je inda aka ajiye mai maganin nan. Ta durƙusa ta nemi afuwarsa. Tun daga ranar ta ba wa sarki shawara aka naɗa shi sarkin mai magani na gabaki ɗaya garin. Ƙurunƙus ɗan kan ɓera.